Kundumi wa hau jirgi ya tele gare garambe ya tozo kuma hannun gwamna sai na Garba ya ta waye mama ya buga dambe, mama ya jirgi kai ya mai rubu. Gagarin maza na alila kai kai ku girgiza mu fata. Ai ta kauri masoyin da gangama da tarawa na da gama gada ya sarki in dai babu hasada sakwara na ya yi. Yau auren tunga an manta su. Yau auren tunga ya manta su. Kai! Yau auren tunga ya manta su. Wallahi na ga abun mamaki game da auren tunga. Ta ga tambuwar cika ya kai yana ƙarawa, ashe tambuwar ya kai shi ya baro ya zuke. Wai wanda ya kai auren tunga na Garba ba shi gazawa, ko dai a kashe shi ko ya lashe gado. Ina ne, na wada marabe bana komi za ka bani na yaye ma. Ni dai in ga na tunga ba, ba
To ko ba su bi ka girgiza mu haka tun da nake sarkin yaƙi. Allah kan san kura ko ba so ta kama ko dan doki. Allah kan san kura ko ba so ta kama.
Doki. Amma ka wani a ce ne zambo. Sarki yaƙi. Faɗa ma koyawa na gaba ka wani ku ce ne zambo. Kwanaki na yi waƙa. Sai ga barwa da zai suna ta zaƙin Audu, suna ta zaƙin mai na mana masu ɗari. Ni ko na gaba ba da zaƙin kowa. Ba da rena yaro, na ala ba da rena babban hili. To faɗa mana dai in kana shirawa ka jira, sai ke yaƙi ya ce da ke da sakwara, na ala ga 50,000 nan kowa na ba dubu wani bashi. Haba faɗa mana.
Ke ba mai Ebola. Sarki yaƙi na Garba shi ka gaya ma. Na Garba ga 50,000 nan kuma kowa raba dubu nawa.
Sama da dama mai baza
Gagaran mazajen zaki.
Ya kai ma yara ya kyauta ya ce maza.
Yau ga mai gida Hanza.
Yara ya kai ma.
Mai gida Hanza.
Yara ya kai ma.
Na gode ma mai gida Hanza.
Ya ce maza. Ya hori ya rage. Ya da mara ma.
Ga aure a hankali.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma ga sakwara muka kawo muku, sakwara shagon Habu. Sakwara, barka da wannan lokaci.
Barka da.
Sakwara shagon Habu Malumfashi, za mu ɗan tattauna da kai game da wannan dambe da kai yau. Gashi ka shigo da shirinka na wankan Juma'a kamar ba dambe ka zo yi ba.
Eh wallahi Allah haka ne, ba dambe na zo yi ba yau gaskiya.
To amma kuma sai gashi ka zo ka yi dambe, ka yi wani mummunan kisa kuma wanda ya burge jama'a kuma ya sa wasu takaici.
Gaskiya ne, abin da ya sa na tuɓe saboda na ga ƴan uwana ƴan dambe ba su kishin sana'a mu, saboda na ga ɗan uwana Bakude abokin neman abincin mu za a yi mai ajo gobe in Allah ya kai mu Asabar.
Eh.
Na zo wa ga Allah yau Juma'a, ni dama ba na damben Juma'a har ga Allah. Ko kayan dambe na ma ban zo da su gidan dambe ba.
Shin dama ka shigo da fushin shi shagon Audun Tunga ne?
A gaskiya shagon Audun Tunga ga Allah ni ba ni da haushin shi ke da haushi na, ko ba haka ba.
Eh.
Saboda ainihin wasan da muke da shi a duniya kala kala, Allah yana bani nasara kan shi sosai. Saboda tunda muke wasa da shi Allah bai taɓa bashi nasara ta ya buge ni ba, sai dai ni Allah ya bani iko in buge shi. Shi yasa da na gan shi kuma na ga eh abokana ƴan dambe sun ƙi bashi wasa, ni kuma na ga a'a ga abokin neman abinci ya zo, ya kamata in tuɓe wando mu nemi abinci. Shi yasa na tuɓe na zo muka yi wasa da shi.
Sakwara, gashi ka yi mai wani mummunan kisa, ya ka ji wasan ne a ranka?
Gaskiya ne, wasa na ji daɗi sosai wallahi Allah. Na yi farin ciki sosai kuma na gode ma Allah. Abin da zan ce masu kallon mu, supporter ɗin mu, su ci gaba da dai taya mu da addu'a a kullum.
Kafin wannan sakwara, wasan bai wahalar da kai ba ne ba ko kai ma ya yi maka wani rauni daban?
Gaskiya ne, ni wasan nan bai wahalar da ni ko wani abu ko ba haka ba ne ba, ka san ita ƙaddara musulmi ta kaci. Ta ci kafiri ta ɓaci, ko ba haka ba ne ba. Haƙorina ne eh ba ƙarya yana ciwo, ko ba haka ba ne ba, saboda kaga inda shi ya fidda man shi za ka ga yana jini sosai. Ko ba haka ba, muna cikin dambe dai Allah ya bashi iko ya dafa wurin, ni kuma ya zo man da sauƙi, Allah ya sa ya ida ganewa, sai na ji daɗi sosai.
Eh.
Ko yanzu yanda kake ɗauka ta ɗin nan ba wai wani abu ba ne, ina iya nuna shi kowa ya gani ya san wannan ba yanzu aka cire shi ba, ko ba haka ba ne ba, dama ya daɗe da fita. Ƙila ya tare daga gidan shi ne ko ba haka ba ne ba.
Sakwara, akwai 'yan dambe da yawa, ga Dogon Magaji ga kuma Rabe Bahagon Ebola, duka suna nan. Ya kake ganin wannan damben in an ci gaba da yin shi?
Gaskiya ni ba abin da zan ce, in dai za mu ci gaba da dambe da su bi iznillahi, in dai za su yarda a yau a yi gobe. Na san da ikon Allah one by one zan sa su a layi da ikon Allah, ba wai na ba, yin Allah ne, ko ba haka ba ne ba. Ka san ita rayuwa kar ka ga mutum na lokacin shi ka ce za ka ja da shi, in ka ce za ka ja da shi ba da kowa za ka ja ba, da Ubangiji Allah za ka ja. Saboda Ubangiji Allah yana rantsuwa da lokaci.
Gaskiya.
Lokaci abokin tafiya ne ga mai gidana nan Garba ɗan Malumfashi shi ne ya raine ni ya koya min wasan dambe, kuma Allah ke bani nasara, kuma ina farin ciki da shi sosai a kulli yaumin a rayuwana ba wanda na yi farin ciki da shi a gabana irin shi.
To sakwara. Hannunka haka. Hannunka nake za ka iya ɗauka. Eh.
Saboda tun ina yaro na ƙarami ban taɓa mai gida ba a harkar dambe wanda yake so ya ga ci gaba na ina yaro irin shi. Saboda tun ina yaro ƙarami ya nuna min harkar nan tamu sai da roƙon Allah, in ba da roƙon Allah ba mutum ba zai zo wani abu ko ba. Ka san duk mai gidan da kai ya nuna ma wani abu.
Abu Malumfashi, kai sanannen ɗan dambe ne wanda baka buƙatar gabatarwa sosai. Me za ka ce ga wannan damben da yaron ka ya yi kuma har ya yi wani kisa wanda ya ƙayata mutane kuma ya sa wasu takaici?
Yawwa, to ni abin da zan ce muna godiya ga Allah. Saboda mu dama dai wannan sana'a muka ɗauke ta. Kuma su abin da muka koya masa kenan. A yau dama shi dambe ka riga ka sani in ka taka shi ko a buge ko ka buge.
Haka ne.
To daga mu kan mu har zuwa inda muka hula ina mai ma ikirarin ba wanda ke tunanin faɗuwa in ya taka dambe. Duk wanda ya taka dambe cikin su to yana da izzar ya buge.
Haka ne.
Kuma in ya taka ba wani abin da zai sa wasa a kai in ba ya nemi kisa ba. To ko da aka taka wannan dambe da sakwara ni na riga na san sa'a wurin Allah take.
Haka ne.
Yawwa, ko da yake dai duka dai sai dai a ce Ubangiji Allah ba sakwara sa'a tun da ka gani a matsayina na mai gidan shi, shi zan roƙa masa sa'a.
Eh.
Kuma haka kuma tunda ku duk masoyan kowa ne. To shine Allah ba ya sa'a ya buge shagon Audun Tunga. Dama ko ya mai kisa ta kai uku ma ko duk da wannan ya zama huɗu kenan.
To muna godiya wurin Allah da wannan nasara da Sakwara ya samu.
Sakwara, dama ka taɓa kashe shi Shagon Audun Tungan ne?
Na buge shi sosai, ko kai da kake tambaya na kai ka ma watsa ma duniya kisoshin da na yi.
Eh, amma dai a ji daga bakinka.
A ji da baki na, gaskiya ne na kakkashe shi ya fi a ƙirga, kuma duk nasarorin da Allah ya bani shi Katsina ne.
Ok. Shi bai taɓa kashe ka ba ne ko kuwa ya taɓa kashe ka?
Bai taɓa kashe ni ba.
Ok.
Ba mu taɓa dambe da shi ba yadda muka yi wani dambe da shi ba wani gari in ba nan Katsina ba.
Sakwara, me za ka ce ga mutane masoyanka 'yan kallo?
Ni dai ba abin da zan ce masoya na, iyaka zan ce addu'a. A sai ta addu'a ita ce komai a rayuwar duniya. Kuma za su ci gaba da taya mu da addu'a, Allah ya ba mu nasara da kuma fita lafiya in mun shiga filin fagen wasa. Tuna da su kenan kuma na gode.
To mun ji daɗi, mun gode da lokacin da ka ba mu, Sakwara. Malam Abu, mun gode, ga yaron ka nan sai a taya shi da addu'a.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne.
Kai ma ai ɗan Malumfashi ne.
Gaskiya ne.
Kai ma dole ka sa ka ba Malumfashi gudunmuwa. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To mun gode ma.